Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah Tabaraka wa ta'ala, da salati da sallama ga shugabanmu, annabinmu, abin ƙaunarmu, Muhammadu ɗan Abdullah, salawatullahi wa salamu alai, da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo su da kyautatawa daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama. ‘Yan uwa masu albarka, babu shakka duk mutumin da Allah ya taimake shi yake karanta da bibiyar tarihin wannan addini namu na musulunci, da yadda ya zo, da yadda annabin ya isar da shi, da waɗanda suka taimaka masa, almajiransa, wajen isar da wannan saƙo na Ubangiji har ya isa duniya, gabar da yamma, kudu da arewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan addini zai isa, la yablughanna hadha ad-din ma balagha al-layl wan nahar. Duk inda dare da rana ya isa, sai wannan addini ya kai. Bi izzi azizin wa bi dhilli dhalilin, izzin yu'izzu Allahu bihi ad-din wa dhillin yuzillu Allahu bihi al-kufr. Yace ko da san mai so ko da kin mai ki, sai Allah ya kai wannan addini da wayannan bayan Allah sahabbansa. Annabi ya bar duniya bai taba barin jaziratul arab ba, bai taba barin jaziratul arab ba. A cikin shekara 23 annabi ya isar da saƙon Allah, ya tara sahabbai a Arafa, Amina, ba su wuce 100,000 ba, su 100,000. Jabir ibn Abdullah, Jabir ibn Abdullah al-Ansari, kamar da Imamu Muslim ya rawaito daga Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib, ya ce na tsaya, annabi ya fito, na duba gabar da yamma, kudu da arewa, iya ganin ka duk mutane ne. A lokacin duniya ba ta da yawa, a lokacin sahabban ba su wuce 100,000 ba, amma yana cewa iya ganin ka gabar da yamma, kudu da arewa, manzon Allah duk jama'a ce. Amma malamai suka ce su 100,000 ne kwata-kwata annabi ya mutu ya basu, alaihi salatu wassalam. Waɗanda suka mutu a Madina ba su wuce mutum 20,000 ba, wanda suka mutu a Madina, da matansu da mazansu. Suka ce bai kamata annabi ya rasu ya ɗora mana wannan nauyi, mas'uliyya, responsibility ɗin wannan addini yanzu yana kanmu. Suka shiga suka fita gabar da yamma, suka isar da wannan addini ta hanyar kasuwanci, ta hanyar da'awa, ta hanyar tafiye-tafiye, har sai da addini ya iso har Afirka. Suka shigo Misra, Kairawan, har Najeriya. Sahabin manzo Allah sai da ya zo har Maiduguri. A hanya wani lokaci su mutu, wani lokaci su kafa gari sababbi, har Allah ya isar da wannan addini. Ibn Hajar al-Asqalani yana cewa wallahi ba don Allah Tabaraka wa ta'ala ba da falalar waɗannan sahabbai almajiran manzo Allah, da addini ma ba zai iso ba, da ba zai zo zuwa gare mu ba. Allah ya saka musu da alkhairi. A lokacin, yayan uwa, addinin yana da mutunci, yana da karama, yana da izza, yana da kwarjini. Ba duka suke ba, ba zagi suke ba, ba cin mutunci suke ba, ba kashe kowa suke ba, tallan addini suke yi a aikace. Abinda Allah ya umarce su a ƙur'ani shi suke yi. Kamar yadda Aisha aka tambaye ta menene halayen manzo Allah, ta ce Qur'ani ne kawai, kana khuluquhul Qur'an. Ya halayen manzo Allah yake? Ta ce Qur'ani ne. Duk abin da ka gani a Qur'ani shi yake aikatawa, abin da ka ji Qur'ani ya hana shi yake hannuwa daga gare shi.
Kana so ka san halayen manzo Allah? Ta ce karanta Qur'ani. Shi Qur'ani ne da yake tafiya a ƙasa da kafar shi, fassara Qur'ani yake a aikace. Haka almajiransa sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda. Allah ya ba su kwarjini, Allah ya ba su mana'a, ya ba su haiba. Ba su da yawa, amma duk inda suka shiga wallahi ana jin tsoronsu, ba a gaya musu maganar banza. Suna da gaskiya, suna da amana, suna da tsoron Allah, suna da ibada, suna da tsantseni, suna da wara'u, suna da kafa-kafa, suna tafiya a bisa tanadin lahira. Sun tabbatar yau ko gobe mutuwa za ta zo ta riske su. A daidai lokacin ne duk wanda ya musulunta ba ma sai an ce ga dokar Allah ba, za su ce kunu amsalana, kawai ka zama irinmu, shiga garin Madina, shiga cikin gari, duk abin da ka ga musulmi suna yi musulunci ne, kai ma ka aikata, ko a kasuwa, ko a daji, ko a gurin aiki, ko meye. Musulmi ba a san shi da cin amana ba, musulmi ba a san shi da lalata ba, musulmi ba a san shi da rashin gaskiya ba. Musulmi in ya ga tsintuwa ma baya ɗauka, ba ma magana ya ɗauki haƙƙin wani ba. Suka tabbatar wayannan mutanen matuƙar suna riƙe da wannan addinin nasu, to ba za a iya musu ba. Farisa da Rum su ne manya-manyan dauloli a duniya a lokacin, sai da ya zama sun risina musu, sun rankwafa musu, suna jin tsoronsu. Har sai da Umar yake cewa ya jama'a, muna kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam mu kaskantattu ne, wulaƙantattu ne, Laraba ba a san mu ba, duniya ba ta yi da mu. Allah ya taimake mu da wannan annabi, da wannan musulunci, da wannan ƙur'anin, ya zo ya ɗaga mu, duniya ta ji mu, manyan ƙasashen duniya suka ji mu, suka sallama mana. Duk inda muka shiga ba wanda ya sai lakace mana hanci, duk inda muka isa ba a cewa kule, in ma an faɗa za mu ce cas. Haka sahabbai suka rayu da tabi'ai da magabata a bisa wannan tsari, har aka zo zamanin su Imam Malik, atba'u tabi'in suka biyo bayan, suna da kwarjini da mutunci. Haka Allah ta'ala ya gadar da wannan al'umma. Mu ma Ubangiji ya ba mu alkawari a cikin Qur'ani cewa muka tsaya akan doron hanyarsu da tafiyarsu da gwadabansu, ba za mu wulaƙanta ba, ba za mu yi kaskanci ba. Abinda Ubangiji yake nunawa shine ba yawa ko adadi ko makami shine yake haifarwa da musulmi kwarjini ba, tsaya wasu akan addininsu da rikonsu da addininsu da karantarwarsu da tarbiyyarsu da al'adunsu masu kyau, ya zanto madadin su yi koyi da wasu, da su za a yi koyi, a madadin su zama masu bi a baya, su ne za a riƙa bin su. To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akasin haka, cewa a ƙarshen duniya musulmi za su zama aksi, za su lalace, ba su da ƙarfi, ba su da kwarjini, ba su da mutunci, ba su da haiba, ba wani abu da ake iya gani a kalle su a riƙa ganin cewa wayannan al'umma ce wadda ya kamata ma a sa ta a cikin jerin mutanen da za a lasafta a duniya. Ba su ma isa ba, duk da yawansu miliyoyi balayi nasma, akwai biliyoyin musulmi yau a duniya, farare da baƙaƙe. Ba za ka san wannan ba sai ka ji aikin haji, ka ga musulmi sun tsaya Arafa, mutum miliyan 4, miliyan 5, miliyan 6 sun tsaya a filin Arafa, wanda a zamanin da kamar da na ce ba su da yawa. Annabi da mutum 100,000 kawai ya yi Arafa, ya yi hajjinsa na ban kwana, ake ganin cewa sun isa. Sau da haka musulmi suka lalace, kamar yadda Annabi ya faɗa cewa addinin zai zama baƙo, zai zama garib, su kansa tsakaninsu ba su ma san addinin ba galibinsu, su kansa tsakaninsu Yaƙi suke da addinin nasu. Su kansa a tsakaninsu gani suke yi ba Allah ne ya kamata ya taimake su ba, ba Allah ya kamata su ji tsoro ba. A wa'annan ainihin wato mutanen yamma su ne abin tsoro, su ne abin kwarjini, su ya kamata a girmama, su ya kamata a risinawa. In ba haka ba mun shiga uku mun lalace. Abin da yake faruwa a Gaza, a Palestine, Isra'ila ta sanar ta kuwa cewa za ta ci gaba da kai hare-hare sai ta ga bayan Falastinawa, sai ta tabbatar babu ko mutum ɗaya bai numfashi a garin. Ta yi kuwa, ta yi sanarwa duk garuruwan musulmi ko ƙasashen musulmi da suke da boda da ita, tun daga Misira ina ne, duk suna da iyaka da ita. Ta ce ko ruwa, ba magani ba, ko ruwa ba ta yadda a kai musu ba sai da izininta. Kuma wallahi suka ce sami'na wa ata'ana, mun ji mun bi, ba wanda ya isa shigar da ko ruwa. Isra'ila tana sani idan ruwa ya kai gare su, ko abinci ko magani, duk ƙasar da ta yi haka za ta ɗanɗana wa aya zaƙinta. Sau da haka suna mutuwa da yunwa, babu abinci, babu ruwa, ba magani. Idan an samu wa masu masun kai a sace, haka suke ihu ana yayyarfa musu a ɗan kwano, sai kuma gobe suna nan suna ta mutuwa, yara da manya, saboda yunwa. Amma ko a jikin wa'annan Larabawa su ma sun tashi tattaunawa ba wannan ce matsalarsu ba. Wasu ma na ganin da dama da sa hannunsu ma ake yi, da taimakonsu ma ake yi, tunda ko ba komai da suka kasa shiga su kai musu gudunmuwa ba da makami ba, a'a da abinci ma ya gagara. Waɗanda suka kasa wannan su ne waɗanda za su iya zuwa da makami su ce za su tare musu faɗa, su kare Falastin, su kare garin annabawansu, su kare Baitul Maqdisi, ɗakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallah a gurin kamar kayi sallah 300 ne idan kai azhar a wani guri wanda ba shi ba. Wannan ina nuna maka kasan hoton al'ummar musulmin da take rayuwa a yau. To shi shugaban duniya kuma Trump ya kai ziyara a Saudiya, kaga irin tarbar da aka yi mishi. Ba laifi ba ne tarba da girmama babba, amma abin mamakin shine girmamawa ta kai wallahi sama da yadda ake tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Da kuma fitowa da shugaba ya fito da matansa da 'ya'yansa yana gaisawa da su, gaisuwa ala mar'an wa masma'an minan nas, abin da iyayensu da kakanninsu ba su yi ba. Da 'yar Saudiya ko fuskata ba kai sai gani ba, in dai ahli Sa'ud ce wallahi fuskata ba kai sai gani ba. Yanzu ko suna gaisawa, duniya na haskawa, da wasu mata da aka fito da su ba ɗan kwali, suna yi masa waƙa, suna rawa da kansu, da gashinsu suke masa rawa, suna tarbarsa, sun yi layi ba mai ɗan kwali a cikinsu ko ɗaya, dukkaninsu Larabawa ne, da mawaƙa da abubuwa da yawa. Sau da haka burinsa ya cika na ɗaure malamai da ya sama da 3,000 maza da mata. Dama wannan ranar yake jira cewa baya son wani ya masa magana sai ya mai da Saudiya kamar Dubai, kamar America, kamar sauran ƙasashen duniya. In addini kake so ka yi, ya ce ka je masallaci, ka tafi harami can Maka, ko ka tafi masallacin manzo Allah ka je ka yi ibadarka. Amma a Riyadh, a gurare, a kasuwa, a ina ne, ka daina kawo magana Allah ko Allah ya ce ko kaza. Sau da haka mata da maza an yabi 'yan sanda da sojoji da duk wata shiga da za su yi a matsayin kamar sauran ƙasashe, abin da duk iyayensa ba su ba. An buɗe kulab-kulab iri-iri, wuraren waƙa iri-iri, ainihin wato nawadi daban-daban, duk wannan da sunan ci gaba. Ya za yi wannan al'umma ta yi kwarjini? Wannan gurin da aka yi wahayi kenan, mahabatul wahayi, garin da manzo Allah yake kwance, garin da Qur'ani yake kwance. To abin da zai tayar ma da hankali shine cikin bayanan da Trump yayi shine ala mar'an wa masma'an min al'ala, a gaban duniya A gaban Ibn Salman, Muhammad ibn Salman, cewa zai ci gaba da ko za su ci gaba da mamaye Gaza, za su mai da Gaza kufai. Ba wai an tattauna ne ma na a roƙe shi a daina kaiwa Gaza hari ba, a za mu mamaye Gaza, za mu ga bayanta, za a waye gari a Falastina ba wani mai numfashi a gurin. Wannan a Saudiya yake faɗin wannan, a duniya kowa ya ce. Lallai abin da annabi ya faɗa akan wannan al'umma ya tabbata. Adadin su ba shi da amfani, yawan su ba shi da amfani. Sai da haka sun zama al'umma ce kawai in ka ji magana su da hargowarsu to a junansu ne, in ka ji faɗansu da kafirtawarsu a tsakaninsu ne. Haka al'umma ta zama, haka za ta ci gaba da tafiya. Allah kaɗai ya san ran da za ta farfaɗo, amma yanzu ba wai bacci take yi ba, ta riga ta mutu ne, mayita a mace take. Ko ba wani malami da ya isa yi magana, wanda duk za su yi magana ya biya ɗaure su, wanda suka rage kuma ko addu'ar ma ka fito ka yi ka ce Allah ka taimaki Palestine akan Yahudawa, yanzu wallahi ta gagara. Da a gindin harami ba abin da ba sa faɗa, Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine alal yahudi al-ghasibin, ai tai. Amma yanzu ana tsoron America, ana tsoron Ibn Salman, ana tsoron shi ɗan kanzagin nasu da sunan Yarima, da sunan Waliyul Ahad mai jiran gado. Dama babansa ya riga ya gama, yanzu shi ne zai ci gaba da mulki har sai illa masha Allah. To wannan al'umma da me zaka kwatanta ta? Zaka kwatanta ta da maganganun manzon Allah, wanda annabi yake tabbatarwa dama bakinsa baki ne na gaskiya, kuma Allah ya ce la yantiqu anil hawa, duk abin da annabi ya faɗa gaskiya ne, ba furci yake daga san zuciya ba, wahayi ne daga Ubangiji. Ya ce lokaci ya yi, lokaci ya kusa, za ku gani da idanuwanku duk wayannan al'ummomi sai musulmi sun zama mutakhallifun raja'iyyun. Sau da haka sai dai kawai a riƙa wasa da su kamar ƙwallo, sai abin da duniya take so ta shi za a yi, demokuraɗiyyar da suke so ita za a yi, tsarin tattalin arziki, tsarin soja, tsarin kaza, duk abin da ta tsara shi za a yi. Shi littafin Allah idan ka ga ana karanta shi, to ko dai a masallaci ne ko ana musabaka a ciwo na ɗaya da na biyu da na uku, a samu motoci, a ba da tiket ɗin jirgi a je a yi aikin hajji da sauransu. Wannan shi ne kadai amfaninsa, a ji daɗin murya, a ji daɗin sauti, waye iya tajawidi, waye iya ƙira'a kaza, waye muryarsa tafi zaƙi, mace ko namiji. Wannan shi ne amfanin ƙur'ani kawai a cikin al'ummar musulmi. Amma duk abin da ya tsara ko ya hukunta, musulmi ba a gabansu yake ba. Saboda haka dole wannan al'umma ta ci gaba da rayuwa a cikin baƙin ciki da wulaƙanci da tozarta da ci baya. Annabi ya ce har sai ran da suka koma zuwa ga addininsu na gaskiya, sai ran da suka koma zuwa ga karantarwar magabatansu, abin da ya gyara su ya ba su kwarjini shine zai gyara mu ya ba mu kwarjini. Sallar mu, azumin mu, aikin hajjin mu, mu'amalar mu, auratayyar mu, komai wallahi sai mun dawo mun gyara, sai mun ajiye wancan tsari da Ubangiji ya ce la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi wa rasulihi in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati wa man yaf'al dhalika minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. In yathqafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bis-su' wa waddu law takfurun lan tanfa'akum arhamukum wala awladukum yawm al-qiyamati yafsulu bainakum wallahu bima ta'maluna basir. Qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Ai Allah ya ce ya ishe ku ku koyi da Annabi Ibrahim. Ibrahim kada ya ishe ku abun koyi, in ji Ubangiji. Wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka imani tare da shi.
Id qalu liqaumihim, su abin da suka ce wa mutanen su waɗanda suka bar addinin su, inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahda illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Saboda haka wannan shine halin da duniya take ciki, halin da al'ummar musulmi suke ciki. Duk inda suka ga damar su shiga, su lalata, su ɗaiɗaita, su ɗauke shugaban ma su yanka, wallahi za su iya, ba wanda isa ya ce musu ƙofa. Sun yi a Libya, sun yi a Iraki, sun yi a ina ne. Saboda haka Saudiya ma suna ganin damar ta nan gaba. Saudiya ma nan gaba suna ganin sai abin da suka ɗara za a yi, sai abin da suke so za a yi, tunda sun gama cin maburi. Qur'ani ya riga ya zama wara a zuhurihim, kamar yadda Allah ya siffanta Yahudawa. Walamma ja'ahum rasulun min indi anfusihim, walamma ja'ahum ar-rasul min indi anfusihim musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Kai ka ce ba sani ba. To saboda haka wannan shine halin da al'ummar musulmi take ciki. Abin da ya kamata kowane musulmi kawai wallahi ya yi ƙoƙari ya riƙe Allah shi, ya riƙe addininsa, ya yi ta kanshi, ya san me zai haɗu da Allah na hujja wanda zai gaya ubangijinsa. Amma a irin wannan rayuwa wanda ko a iya nan ƙasar ka dawo, kamar da na sha faɗa, ka kalli yadda musulmi suka zama a wulaƙance, a tozarce, a kashe wancan yau, a yanka wancan yau, a sace wancan yau, sannan a ce ka kawo miliyan 5. Idan babu naira 1 a ciki ana firgita ka, naira 1 in babu wallahi za mu kashe shi. Wannan kalli ya isa ka gane wulakanci. Yanzu Turji ko da aka ce har yanzu ba a san inda yake ba, an kasa kamo shi. Garuruwa ya ba wa notice, har da su ba farawa, cewa ya ba su awa kaza duk su bar garin, duk su bar garin. Kuma wallahi sun fara naɗe nasu ya nasu, suna barin garin mazansu da matansu. Ya lasafta wasu garuruwa ya ce bai san ganin su. Me yasa? Saboda ya sanar cewa baya so a yi noma wannan shekarar, kuma an kama wani da iri iri a hannun shi zai yi noma. Wani dalili ma ya sa ajiye iri? Sau da aka su bar garin, ba a buƙatar su. Kaga gwamnati nawa muke da ita kenan a ƙasar? Ga ta Turji ko ga kuma wadda ake ciki. Wai wannan ita ce ƙasar da muke rayuwa a cikinta. A zo a kashe gari ko a abin nan, a kashe mutum 50, 200, a kama na kamawa, a riƙa ciniki ana cewa kawo kaza, kawo kaza. Amma idan sun haɗu sai dai a haɗu domin shan shayi kawai. Matsalar ma ba ma a gaban su take ba, matansu ake kamawa ba, ba yayansu ake yankawa ba, sannan ba garuruwansu ake tasa ba. Wannan shine halin da muke ciki, kuma haka za mu ci gaba da rayuwa sai ran da Ubangiji ya nufa, a cikin kaskanci da wulakanci, babu abin da za mu iya yi. Allah Ubangiji ka yafe mana, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka farkar da shugabanninmu na gida da na nesa su gane cewa ba su da gata wallahi sai wannan addini, ba su da mutunci sai wannan addini, ba su da kwarjini sai ta hanyar wannan addini, kamar yadda annabi ya gadan musu. Mazala ya samu kwarjini, ya samu mutunci ne ta hanyar wannan addini, haka sahabbai da waɗanda suka biyo baya. Ubangiji Allah ka ba mu izzar mu a musulunci, Allah ka ɗaukaka mu da wannan addini, ka kuma kashe mu a sababinsa, ka karɓi rayukan mu a kansa, mu je gaban ka muna da hujja da za mu iya faɗa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.